Malam, barkanmu da wannan lokaci. Kai tsaye kuma kake tare da mu a zangon zauren matasa na shirin Ina Kwana. Kamar yadda na faɗi, sunan na matasa ne wannan shirin, muna tattaunawa akan batutuwa daban-daban da suka shafe su. Yau abin da za mu yi duba a kai shine auren wuri na matasa, musamman maza. Ban sani ba, gashi dai kamar kayi kama da masu auren. Kana da aure ko baka da shi?
Gaskiya ne. So, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So, kamar yadda ka ambata, wannan shiri na matasa. So kusan ni da kai dukan mu matasa ne.
Haka.
So alhamdulillahi, kamar yadda ka tambaya cewa kamar na yi kama da mai aure, eh, Hausawa sukan ce kama da wane ba ta wane, to amma wannan kamar kuma tana yi.
Tana yi?
Ƙwarai kuwa. Na yi aure almost kusan shekara 5 kenan da suka wuce a baya.
A lokacin kana da shekara nawa kenan?
A lokacin zan iya cewa ina da shekara 28 haka.
Kai.
28.
A iya cewa a wannan zamanin a iya cewa ka yi auren wuri kenan.
Gaskiya a wannan zamanin za a iya cewa na yi auren wuri sakamakon duba da yanayin zamanin da muke ciki yanzu. Za ka ga samarinmu da yawa yanzu, za ka ga kusan son auren nasu a baki ne, ba a aikace ba gaskiya. Za ka ji saurayi yana da 'yan mata ga su nan bila adadin. Kana mishi magana aure sai yana magana ai lokaci, lokaci, a jira lokaci. To insha Allahu a wannan jiran lokacin da za ka ga ya ambatan maka, sai ga an ɗauki wani lokaci mai tsawo Ba a yi ba, sai ka rasa gane shin wane lokaci yake jira.
ba a yi ba.
Za ka ga mutum ga shi dai da kamala, cikakkiyar kamala. Ya kamata a ce wannan mutum yanzu ya isa a ce yanzu ya mallaki iyali. Har ma a ce ko yana ma da yara. So amma sai ga ba ɗaya daga ciki, ba mata ba yara.
Kana so ka ce shekarun da ka yi auren a wannan lokacin, shekaru 5 baya, kana da shekara 28, a iya cewa na wuri kai?
Gaskiya a wannan lokacin za a ce na wuri ne.
Saboda in ka duba yanzu za ka ga wani sai ka ga shekara 35 da bakwai amma ba labari.
Gaskiya. Saboda zan iya cewa a lokacin da na yi yunƙurin yin auren, an yi ƙoƙarin a daƙile ni.
Saboda me?
So, saboda ba zan iya kama wani abu takamaimai ba.
Kamar ana so a ce ko shekarun ka sai
Yawwa, shi yasa na ambata maka cewa a wannan zamanin zan iya cewa da wuri na yi. Saboda an nemi a dakatar da ni cewa in jira lokaci.
Kai kuma ka ce ka kai tsalle ka dire.
Yawwa, ni Ni kuma na ce na ji na gani.
Za ka yi.
Zan yi. To kuma cikin ikon Allah, ka san komi sai da hukuncin Ubangiji.
Haka.
Sai da amincewarsa sannan komi yake wakana. So cikin ikon Allah aka zo a yi ba, a yi ba, a yi ba, a yi ba dai. Har dai Allah ya sa dai abu yakan kama, aka zo aka sa lokaci cikin ikon Allah kuma lokacin nan da aka sa ba ƙara kwana ɗaya ba, ba a rage kwana ɗaya ba.
A lokacin
Yadda aka ɗibi lokacin nan yana zuwa daidai haka aka yi shi. Ga shi na yanzu.
Shekaru 5.
Shekaru 5.
Wataƙila da 'ya'ya biyar. Ko ba su kai biyar ba.
To shi duk shekara kenan ɗaya ke samu.
Madalla, to mu kalli a wani abu da mutane suke yawan magana a kansa da ya shafi auren wurin nan. Kamar za ka ga wasu suna cewa amfanin auren wurin za ka haifi 'ya'ya da wuri, kana da ƙananan shekaru, lokacin da kake wataƙila shekara 60, ɗanka yana da shekaru 30 da wani abu, zai tallafa ma da taimaka ma.
Gaskiya ne.
Ban san kai ya ka kalli kake kallon wannan abu.
Gaskiya.
Ko kai ma yana ɗaya daga cikin
Sosai ma, ni ma yana ɗaya daga cikin nasarar da na samu ta aurena da ni da wuri. Saboda ba zan manta ba, akwai daga cikin manyan malamanmu na jihar Kano, akwai Malam Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. A wani karatun shi sai ya kawo wannan maganan cewa kai aure da wuri saboda ka samu haihuwa da wuri. Idan kai aure da wuri, a lokacin da ɗanka yake buƙatar taimako, kana da ƙarfin da za ka iya taimaka mishi saboda a lokacin ƙarfinka bai ƙare ba. A lokacin da kuma kai ka kai kana buƙatar taimako, shi kuma ƙarfin shi ya kawo da zai iya taimaka maka ko kuma ku taimaki juna gabaki ɗaya. So amma idan kai aure a ƙurarren lokaci ko kuma ba kai aure da wuri ba, sai ka zo kana da shekara kusan 50 ko sama da haka, Sai ka ga ɗanka yana firamare.
Subhanallah.
Kaga ai kusan in ce abubuwa dai ba su zo a daidai ba gaskiya, ba su zo yadda ake so ba.
Ake so ba. Ka a iya cewa wannan shine kamar kai dalilin da ka kalla.
Gaskiya yana ɗaya daga ciki.
Yana ɗaya daga cikin dalili.
Saboda
Ko akwai wani dalilin?
A'a, ba wani dalili gaskiya. Eh to, zan iya cewa akwai wani dalili. Saboda dukkan mu dai halitta ce ta Ubangiji, mace da namiji. So akwai wasu abubuwa da Ubangiji ya halicci ɗan adam da su waɗanda kowa yana da su. So kuma abubuwa ne waɗanda dole kana buƙatar su. So auren ne zai taimaka maka wajen ganin ka kauce wasu abubuwa waɗanda Ubangiji baya so ya kuma yi hani da aikata su. So amma idan kai auren da wuri, insha Allah sai ka ga Ubangiji ya taimake ka, duk waɗannan abubuwan za ka ga baka wannan layin. So duk waɗannan abubuwan duk suna daga cikin da abubuwan da suka zaburar da ni na ga ya kamata a ce gaskiya a wannan lokacin ya kamata in sa ɗan ba ya za a yi na ga na zama mai iyali.
Gashi yanzu ka zama mai iyali.
Gashi kuma yanzu cikin ikon Allah na zama mai iyali har da yara na guda biyu.
Masha Allah.
Akwai Hibba, akwai kuma Zara. Kuma insha Allah suna cikin ƙoshin lafiya.
Gashi kuma har yanzu kana matashin ka.
Har yanzu muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma ba mu rasa abubuwa na yau da kullum ba. Ikon Allah, Ubangiji ya yassare mana ta yadda ba za mu je wajen wani mu nemi wani abu mu ce a'a, mun kasa yin kaza, mun zo ka taimaka mana. Zan iya cewa tun da na yi aure gaskiya ba zan iya tuna rana guda ɗaya da na taka ƙafafuwana na je wajen wani na ce a dan Allah a taimaka mun ko da abinci ko da wani abu da ya shafi rashin lafiya ko wani abu dai na yau da kullum wanda ya shafi rayuwar ɗan adam. Gaskiya a tunanina ba zan iya tuna rana ɗaya da irin hakan ta faru da ni ba gaskiya.
Ma'ana rayuwa ta yi kyau ana cikin rufin asiri.
Gaskiya sosai ma kuwa, sosai ma.
Mu kalli ɓangare da ya shafi ƙalubale. Wasu za ka ga ana yin auren wurin. Amma kuma sai a ce garin neman gira Sai a rasa ido.
aka rasa ido. Gaskiya.
Sai auren ya zo ya taɓarɓare saboda an kasa ɗaukan nauyin iyali. Kai a naka ɓangaren wani irin ƙalubale ka fuskanta ko kuma kake fuskanta?
So zan iya cewa babban ƙalubalen da na fuskanta shine, idan na maida mu baya, a lokacin da na yi aure, ko in ce na ƙudurci cewa zan yi aure, a lokacin da su kuma iyaye da 'yan uwa suka nemi su dakatar da ni, zan iya cewa dalilin su ƙwaƙƙwara ko hujjar da suka kama ta wajen ganin sun hana ni ko sun daƙile ni shine a lokacin ba zan iya cewa ga takamaimai wani source ɗina mai ƙarfi, hanyar kuɗin shiga, yawwa, hanyar kuɗin shiga mai ƙarfi.
Samu.
Suna ganin ai wannan ba zai isa a ce na iya riƙe iyali ba.
Na riƙe Buga buga ake yi.
Buga buga ake yi. To ni kuma ka san duk abin da ka sa a ranka cewa don Allah za ka yi, ba wai don wani abu ba da ba zai ɗauki lokaci ba, ɗan ƙanƙanin lokaci ya zo ya kau, a koma ana kame kame. So duk abin da ka riga ka sa Allah a gaba cewa shi ka nufa da wannan abu, kuma ka nufe shi ne saboda gudun faɗa wasu abubuwa da za su jawo ma fushin Ubangiji. So sai ka ga insha Allah sai ga Ubangiji ya taimake ka. Amma za ka ga da yawa daga cikin ƙalubalen da wasu samarin suke fuskanta na irin waɗannan ƙalubale na ko idan an yi auren da wuri ba za a iya riƙe iyali ba ko wasu abubuwa makamantan haka, za ka ga tun farko asasin da aka gina yin auren a kai za ka ga ba dan Allah aka gina ba.
Ba dan Allah
Za ga wani, a'a, ai wance da nake so kawai gangar jikinta nake kalla, ba wai wani abu ba. Kuma za mu yi auren ne saboda mu shana jin daɗi da sauransu. Bayan yawwa, ba a kalli wahala ba, saboda shi aure gaba ɗayan shi ba za ka ɗauke shi jin daɗi ba.
Ba a kalli duk wannan wahalhalun da na
Ko da ka ɗauke shi jin daɗi na wani ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Kamar yadda Hausawa suke cewa, me zan ce, wannan dai watannin da ake cewa Yawwa.
Na farko. Na cin amarci ko kuka san wannan dai ku.
Na cin amarci, na cin amarci. Yawwa, kamar yadda Wannan gidan rediyo dai na magana da Hausa ne. To amma kamar yadda Bature yake cewa wai honeymoon.
To wannan kwanakin da ake zuwa
Yawwa, waɗannan watannin da ake cewa ba sa wuce wata 3 ko ya cika ya kai 6. So kusan jin daɗin aure kusan a wannan lokacin yake gaskiya. Idan har ba a gina shi a kan doron shari'a ba da kuma ikilasi, so za a fara samun matsaltsalu.
To za a fara samun
Saboda in ka auri mace don kyanta ko don kuɗinta ko don nasabarta ko don wani abu makamancin haka, dukkanin waɗannan abubuwan ba wanda zai iya ɗorewa 100%. Ba ka da tabbaci wannan abin zai ɗore har izuwa ƙarshen rayuwarku ta aure. Amma idan ka sa a ranka cewa wannan auren da muka yi fa umarni ne, kwaɗaitarwa ce da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi cewa ya ku dandazon samari, duk wanda ya samu dama to ya aure, domin auren nan zai kare shi daga kalle-kallen idanuwan shi da kuma al'aurar shi da sauransu. Wanda bai samu wannan damar ba kuma, so shine aka ce ya dinga yin azumi saboda zai kare shi daga faɗawa wasu fitintunu da suka shafi gangar jikinka ta sha'awa kenan.
Wannan haka yake. Lokaci ya fara cin mana, ina ga bari mu yi ƙoƙarin ƙarƙarewa.
Na'am.
Kai yanzu ka shiga cikin aure ko ba haka ba?
Na'am.
A matsayinka na matashi wanda a iya cewa a ƙananan shekaru kai in aka duba yadda zamanin ya riga ya canja.
Sosai ma kuwa.
In aka ce ka ba matasa irina misali waɗanda mu ba mu shiga ba da ire-iren masu kallon mu, wace shawara za ka ba su da ta shafi yin aure a ƙananan shekaru?
Na'am. To alhamdulillah, zan iya cewa babbar shawarar da zan ba wa 'yan uwana matasa, tunda ni ma ina cikinsu. Duk da na yi aure.
Eh, duk da ka kusa fita.
A'a, ina ciki har yanzu. Ban fita ba. So gaskiya shine, shi babbar shawara shine daga lokacin da kai saurayi ka kai wasu shekaru da ya kamata a ce wannan saurayi ne baligi, ya mallaki hankalin kanshi kuma yana da ɗan wani abu da yake shigo mishi da ba za a ce a'a wasu kuɗi ne masu yawa ba ko kuma a'a kuɗi dai da za su ɗan dinga shigo maka na yau da kullum, waɗanda in sha Allahu ka san cewa wannan ba iya kai kaɗai ba za su iya riƙe ka hada wata da za ka kawo a gidanka a matsayin matarka. So sannan mutum ya sa a ranshi cewa wannan auren da zan yi don Allah zan yi ba don wani abu ba. So in sha Allahu duk wani matashi da ya sa a ranshi cewa zai yi aure saboda kaucewa wasu abubuwa da ba su kamata ba, to in sha Allahu Allah zai taimake shi.
Allah zai taimake shi. Wannan haka yake. Muna godiya ƙwarai da gaske a dattijan matashi da an kusa fara kiran ka dattijan matashi. Muna godiya da ka ba mu wannan dama muka yi wannan tattaunawa a zauren matasa na cikin shirin Ina Kwana.
To masha Allah. To masha Allah.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin zauren matasa na cikin shirin Ina Kwana, inda muka tattauna akan batu da ya shafi auren wuri musamman ga 'yan uwa matasa. A madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku kai tsaye, kuma zan mai da ku wajen 'yan uwa abokan aiki. Sunana Mubarak Ibrahim Mandawari, nake cewa sai wani makon.